Ina mai baku haƙuri, babi na shida na katse ba tare da na yi sallama ba, ai mun afuwa. Hakan ya faru ne sakamakon ɗaukewar caji da ya katsan ba tare da na ankare ba.
Kuma ko da ta nemi da iyayen yarinyar su shigar da dattijan banzan ƙara, ƙi suka yi, musamman mahaifin yarinyar da yake ta cewa maganarta, yana nunar mata wai akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninsu da wanda ya aikata laifin. Uwar yarinyar kuwa tana kuka take faɗin ta bar shi da Allah, amma ita ma bata goyi bayan zuwa kotun ba. Hujjar da ta ba da shine wai za a bata fice na yarinyar. Daga nan zuwa shekara 100 za a yi ta nuna ta ana kwatance da ba da labarin an taɓa yi mata fyaɗe tun tana 'yar ƙaramar yarinya. Kila ma ta rasa mijin aure a dalilin haka, shi yasa suka saka ya zancen a tsakaninsu. Addu'a momi ta shiga yi a fili tana roƙon Allah ya tsare zuri'a ya kare duk wata 'ya mace musulma daga afkawa sharrin fyaɗe. A washe garin ranar da daddare Dr. Tahir ya sauka a ƙasar Najeriya, sannan ya kira Dr. Abida ya sanar mata da dawowar shi. Ya kuma umarce ta da su kawo mara lafiyar babban asibitin shi da yake birnin tarayya Abuja. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta shirya komai suka bi jirgi zuwa Abuja ita da Kamal ɗin, wanda ya zama kamar wani sauna, sai abin da aka ce mishi yayi yake aikatawa. Kuma san magana bata dame shi ba, domin idan za a yi ni ba a ce mishi ba to ba zai ce uffan ba. Dr. Tahir ya duba shi sosai ya ga abin da ya dace ya yi mishi, sannan ya buƙaci ta bashi hoton fuskar Kamal ɗin kafin ya samu wannan matsalar. To fa nan ake yin ta domin ba ta da hoton fuskar Kamal kafin ya samu hatsarin nan, kuma ko cikin kayan shi babu. Wani ɗan tunani ta ce mishi tana zuwa. Fita ta yi waje ta kira yaranta Amatullahi da take aure a Gombe da kuma Khadija da take Kaduna gurin aikinta. Abin mamaki duk tunaninsu ya zo ɗaya da nata. Shiru tai tana nazarin abin da take shirin yi. Anya ya kamata ta yi haka kuwa? Mommy, please, please mommy, ki taimaka a yi hakan, babu wata matsala da za ta biyo bayan Allah ya yarda. Amatullahi ce take ta mata magiya tana roƙonta kamar za ta yi kuka. Ita ma dai Khadija roƙon da take ta mata kenan, har daga bisani ta yadda dole hakan za a yi tunda babu wata mafita bayan wannan. Cikin ofis ɗin likitan ta koma ta bashi hoton da ta ce na Kamal ne. Ya gama shirya komai da zai yi, ya ce in Allah ya yarda za su yi mishi aiki washe gari, a taya su addu'a. Ya ƙara da ce mata ba lallai ne fuskar ta koma kwabo da kwabo kamar yadda take a da ba, amma za mu yi ƙoƙarin gyara ta ta yi kyau ta daina ba mutane tsoro. Farin ciki ne fal da fuskar ta ta ke yi wa likitan godiya. Kamar ma har yayi aikin ya gama. Da zuciya ɗaya ta je ta biya maƙudan kuɗaɗen da aka nema, duk da yayi mata sauƙin kashi 30% saboda mutuncin da yake tsakaninsu. Tsawon awa 4 suna cikin ɗakin tiyatar, ita kuwa tana can tana na fulfuli tare da roƙon Allah ya sa a yi aikin a sa'a. Akan idanuwanta suka fito daga ɗakin tiyatar shi da wasu abokan aikinsa Turawa guda biyu. Dakta, an yi aiki cikin nasara, sai fatan jiran ranar da za a warware don ganin komai ya tafi daidai kamar yadda muke saka rai. Abin da ya tabbatar mata kenan da murmushi a fuskarsa. Sati guda ce za a warware aikin. Sai fatan jiran lokacin. Bayan ta gama settling ɗin komai ta yi sallama da likitan cewar sai ana gobe za a warware fuskar za ta dawo. Ta koma gurin aikinta. Don a asibitin ma ba sa buƙatar mai jinya, haɗaɗɗen asibiti ne wanda ya tara kayan aikin da ko a Turai iyaka kenan. Sai dai akwai masifar tsada da ba kowa ke iya bin hanyar asibitin ba, amma fa akwai biyan buƙata in Allah ya yarda. Ranar Alhamis wanda ya kama gobe Juma'a za a warware fuskar Kamal suka sauka Abuja. Ita da Khadija da Amatullahi wacce ta saka mijinta rigima dole ya barta ta isa Kaduna ranar Laraba da yamma lis. Washe garin Juma'ar da misalin ƙarfe 7 na safe Dr. Tahir ya sa almakashi ya fara warware daurin da suka yi wa fuskar. Bayan ya naɗe yana addu'o'i kafin ya fara, yana yi yana yanke bandejin yana zubawa a cikin wani kasko da wata ma'aikaciyar jinya take riƙe da shi. Har aka warware bandejin gaba ɗaya. Wata kyakkyawar fuska ce ta bayyana idanuwansa a rufe tsawon mintuna 2 idanun suna rufe, sai da likitan ya umarce shi da ya buɗe. A hankali ya fara buɗe kyawawan idanuwan farare tas har daga ƙarshe ya buɗe su gaba ɗaya. Ya zube su akan Dr. Tahir. Daga nan kuma ya rinƙa rarraba idanu a tsakanin mutanen ɗakin yana bin su da kallon rashin sani. Tafi sauran likitocin suka fara yi wa Dr. Tahir domin kashi 70 cikin 100 na aikin shi yayi, su taimaka mishi kawai suka yi. Fatan alkhairi suka fara mishi da hasken nasara, fuskokinsu na fidda fara'a.
Domin aikin ya yi kyau ƙwarai fiye da yadda suke tsammani. Shi ma likitan sai murmushi yake yi yana ce musu ya gode, nasarar aikin tasa ce gaba ɗaya. A zuciyarsa ko yana ta godiya ga Allah da tasbihi a gare shi, domin ya san ba wayo ko dabararsa ta sa Allah ya bashi sa'a da fikirar aikin ba. Taimako ne kawai da baiwa irin ta Ubangiji. Yakan ba da ga wanda yake so ya kuma hana wanda yake so. Don haka alhamdulillahi bata yankewa kusan kowanne lokaci a bakinsa. Da kan shi ya ɗauko wani faskareren madubi ya haska kamar ya ga sabuwar fuskar sa. Farin ciki ne ya lulluɓe shi da ya gan shi a madubi. Ba wai don ya fahimci me aka yi mishi ba, sai murmushi yake fitarwa yana shafa fuskar da tafin hannunsa na dama. Dr. Abuda, Khadija da Amatullahi kuwa kamar sun fi kowa murnar wannan nasarar da aka samu. Kamar da ya fito a wani kyakkyawan gaye mai cike da kwarjini da ban sha'awa. Kamar yanzu aka bare shi a leda, ya zama sabon mutum gaba ɗaya kamar yadda kwakwalwar shi take sabuwa dal. Khadija kallon shi take yi da daradaran idanuwanta, ya yi mata kyau ƙwarai da gaske. Bata san lokacin da wasu siraran hawaye suka fara biyo wa kumatunta ba. Kallonsa take yana tuna mata wani tsohon al'amari da ya taɓa shuɗewa a can baya cikin wani babi na rayuwarta. Da ta kalli mahaifiyarta da Amatullahi, su ma duk hawayen suke yi. Bata rarrashe su ba domin duk ya kamata su koka. Kusa da shi ta matsa ta fiddo wayarta ta ɗauke su hotuna har kala kala har kala biyar, sannan ta yi mishi wasu guda huɗu shi kaɗai. Wata ya smile mana, ka wani ɗaura fuska kamar ba yayan mu mai fara'ar nan ba. Ta faɗi hakan cikin shagwaba tana kallon shi. Take ko ya washe baki yana dariya, ta ɗauke shi wasu hotunan kala uku. Shi goyon da ta yi da fuska ne kamar wata bebi ya saka shi dariya. Oyoyo yayan mu, barka da dawowa cikin rayuwar mu a yau. Amatullahi ta faɗi hakan da murmushi a fuskarta bayan ta rarrashi zuciyarta. Matsawa ta yi suka ci gaba da ɗaukar hotuna, sun saka shi a tsakiyarsu suna dariya. Momi ma ba a yi babu ita ba, sun ɗauka da ita gaba ɗayansu. Kuma sun ɗauke su su biyu kala daban-daban ita da Kamal ɗin. Sun ƙara kwanaki 2 a Abuja da yake ya kama weekend ne, ranar Litinin da safe suka bi jirgi gaba ɗayansu zuwa Kaduna har da Kamal, domin likitan ya sallame shi bayan ya bashi wasu magunguna na sha da shafawa a fuskar. Biye yake biye da su kamar raƙumi da akala. A gida suka sauka, babu ɓata lokaci suka fice zuwa wurin aikinsu. Tun da ranar ta kama Monday tushen aiki, Amatullahi ce kawai a gidan, shi kuma kamar aka buɗe mishi ɗakin baƙi. Amatullahi da Khadija ne suka zage suka gyara ɗakin tas, sai kamshi yake tashi. Karfe 2 Khadija ta dawo gida saboda sanin sun bar mara lafiya a gidan. Anta Ama kuwa sarkin barci ce, wataƙila tana can tana barci yunwa ta ishe shi. Tana mota take wannan tunanin, don haka ta ƙara take mota tana fatan isa gida lafiya. Ɗakin da yake ta fara duba bayan ta yi sallama ta kwarkwasa ƙofar shiru, don haka ta murɗe hannun ƙofar ta shiga. Wayan babu Kamal, ba alamar shi, hankalinta ne ya fara tashi. Ta shiga cikin gidan tana neman shi, cikin kankanin lokaci sun neme shi sama ko ƙasa an rasa. Ko da suka tambayi mai gadi ko ya ga batar shi, ce gaskiya bai gani ba, sai dai in bayan tafiyarsa masallaci ne ya fita. Hankalinsa a tashe suka kira Momi, cikin kuka ta sanar da ita abin da yake faruwa. Nan take Momi ta nufo gidan, amma duk da haka ba su gan shi ba. Mai gadi ya rinka Safa da Marwa yana neman shi a unguwar, amma ba a gan shi ba. Dole suka haƙura ba don sun so ba, amma sun ji takaicin tafiyarsa ƙwarai, sun sha kuka kamar an sanar da su mutuwarsa. Dr. Abuda, wacce ta ɗauke shi tamkar ɗan cikinta tun da ta ji labarin rasuwarsa ta baya, ta sha alwashin duk da ya manta kowa da komai za ta riƙe shi a matsayin ɗanta, amma sai gashi ya tafi sun neme shi saurata, abin da bata taɓa tsammanin zai faru ba. Al'amarin Kamal kuwa gararan ba kawai yake ta yi daga wannan titin zuwa wancan titin kamar mahaukaci sabon shiga. Kallo ɗaya za a mishi a tabbatar ba lafiya yake ba. Yana cikin tafiya a tsakiyar titi wata mota da ta kwaso a guje ta banke shi. Da farko har motar ta wuce, sai kuma ta dawo da baya. Wasu matasa su biyu suka fito daga cikin motar suka ɗauke shi zuwa cikin motar tasu, sannan suka harba kan titi a guje tamkar walƙiya. A lokacin yana cikin halin suma, bai san inda kanshi yake ba. A kowane lokaci daga yanzu zai iya farfadowa. Ba wata buguwa ne sosai yayi ba, tsananin tsoro da firgitar da yayi ne yasa ya suma, sai kuma dan kukujewa da yayi dan tsamurmurin likitan ne ya faɗi haka yana ƙara daidaita zaman allurar ƙarin ruwan da yake makale a hannun Kamal. Ok, mun gode sosai likita, idan ma da akwai wata matsalar za mu sake neman ka. Ɗaya daga cikin matasan ya amsa da haka, idanuwansa suna zuba akan mara lafiyar da yake kwance daidai akan gadon. Ok, babu damuwa, ina sauraron kirar ku. Koyaushe ƙofa ta buɗe take gare ku. Sallama ya yi musu bayan ya gama faɗin haka. Ya ɗauki jakar kayan aikin shi ya nufi hanyar fita daga ɗakin.
Ɗaya daga cikin matasan ya bi shi a baya don ya maida shi gurin aikinsa kamar yadda suka ɗauko shi. Shi kuma ɗayan ya zauna a gefen gadon ɗakin yana shan sigari, lokaci zuwa lokaci yana ɗaga idanuwansa ya kalli Kamal, sai kuma ya maida hankali kan hayaƙin da yake busawa. Karfe 8 na dare ne a lokacin, suna zaune a dukkan su biyun a tsakar ɗakin, sanye suke da ƙananan kaya na shan iska. Cati suke yi ga karar sigari a hannun kowa daga cikinsu, suna buga karta suna busa hayaƙi. Hankalinsu san bashi akan Kamal, tarin da suka ji yayi yasa hankalinsu ya koma kan shi. Yunƙurin tashi da yake yi yasa ya nufi gadon dukkansu lokaci guda ya buɗe idanuwan shi ya soke su a kansu. Tsawon lokaci yana kallon su sannan ya buɗe baki da ƙyar ce, "Wai wane ne ni?" A tsorace suka daga kai suna kallon shi, wannan wace irin tambaya ce? Allah ya sa dai ba mahaukaci suka ɗauko ba. Tunanin da suke yi kenan a zukatansu. Har ya sake maimaita musu tambayar wane ne shi, sun rasa amsar da ya kamata su bashi, to me za su ce? "Kai ne Usha," ɗaya daga cikin su ya amsa mishi da haka, ba wai dan ya san sunan shi ba, kawai dan ya ga iya gudun ruwan shi. "Ko kuma su waye?" ya sake tambayar su bayan ya yunkura ya miƙe zaune daga kwanciyar da yake akan gadon. "Mu abokanka ne, wannan sunan shi Guru, ni kuma suna na Kila." Wanda ya kira shi da suna Usha ne ya sake faɗin haka, sai dai Guru ba baka sai kunni. "To ina ne nan?" ya sake jefa musu tambayar yana kure su da kallo kamar mai son gano gaskiyar zancen su. "Nan gidanmu ne ni da Kila, kai kuma ina ne gidanku?" A wannan karan Guru ne ya tambaye shi. "Gidanmu ni ma ban sani ba," ya amsa masa kai tsaye. A zuciyarsa yake tunanin to ina ne ma gidansu, ko dai wannan gidan matar nan mai yan mata biyu ne gidansu? Dai shiru alamar ya fara nisa gurin tunani. Kallon kallo suka yi a tsakanin su biyan, kowa da irin tunanin da yake a zuciyarsa. "Ina ne garinku?" suka haɗa baki gurin tambayarsa. "Garinmu ni ma gaskiya ban sani ba," ya ba su amsa kai tsaye. Ya saukar da idanuwansa kan allurar ƙarin ruwan da yake hannunsa. Ke fuska yi kamar zai saka kuka. "Wannan abin ya dame ni, ku cire min." "Za mu cire maka, amma ka fara faɗa mana sunanka," Guru ya tambaye shi a tausashe. "Sunana yayanmu Usha, duk sunana ne," ya amsa kai tsaye da murmushi a fuskarsa. Tuna lokacin da Amatullahi ta kira shi da yayanmu yayi, sai kuma ya hada da sunan da Kila ya raɗa mishi. Hannun Guru ya ja suka fice daga cikin ɗakin zuwa falo, ran saɓa ce fara faɗa. "Kaga irin abin da nake faɗa maka ko? Shi yasa tun farko ban so maka tsaya ɗauko shi ba, kai kuma ka dage da cewa mu ɗauko shi, da ganin su suturin jikinsa ɗan gidan masu kuɗi ne. Za mu ja kaya kafin mu miƙa shi gare su. Har kana a kirarin mun tsinci dami a akala, to ashe ma mahaukaci ne. Shi kan shi bai san wane ne shi ba, balle ya tuna da wani nashi. Don haka sai ka san na yi da shi. Ka kwantar da hankalinka mana Kila, haba, ni ban ga wani abin tada hankali a nan ba. Sai kawai mu fita cikin gari mu yasar da shi can, wani mai rabon shan wahalar ya kwasa." Da wannan maganar ta Guru suka samu matsaya, amma sun yanke shawarar sai bayan kwana 2 za su fitar da shi idan ya ƙara warwarewa. A cikin kwanaki biyun da suka yi da shi sun gama hakikance ko shi wane ne, ya manta da kowa da komai da ya taba sani a baya, kuma sun fahimci mutum ne shi mai matuƙar sanyin hali da saurin shiga ne. Duk abin da suka ce mishi yayi shi yake yi, ko abinci sai sun ɗauko sun bashi sannan zai karɓa ya ci, san bashi da hayaniya. Da yake su ɗin ibada ba wai ya dame su ba ne, shi yasa ba su cika an karar da shi akan ya tashi yayi sallah akan lokaci ba. Har gara ma Guru akan Kila. Guru duk yana sallolin shi biyar a rana, amma a ƙwararren lokaci. Wata rana matan asuba zai haɗe su gaba ɗaya salloli biyar ɗin yayi. "Allah ka halicce mu dan mu bauta maka ne, ga sunan na yi su tun da wuri, kar a bi na bashi." Addu'arsa kenan idan ya haɗe su tun asuba. Wata rana kuma sai isha'i zai haɗe gaba ɗaya yayi. A faɗar shi jinkirtawar ba yawa bace tunda dai ya sauke sadaka. Kuma a duk lokacin da zai yi sallah zai umarci Usha ya tashi su yi sallah. A hakan nan har shine liman yake jan Usha sallah. Shi kuwa Kila idan ya yi sallar asuba to sai kuma magariba da isha'i ya haɗe ya yi su da ƙarfe 10 na dare. Guru shi ya koya Kamal alwala da yanda zai yi sallah, sannan ya koya mishi Fatiha, kula uzi birabbil falaki da kula uzi birabbil nasi. Shi kam Guru tsananin tausayin Kamar yake ji, tunanin shi idan suka riƙe shi zai zame musu nauyi ne, duba da irin sana'o'in da suke yi. Kwanan shi 4 tare da su sannan suka ɗauke shi a motar su suka fita da shi bayan sun ce mishi za su je unguwa. Sai da suka yi tafiya mai nisa suka yi ta sha tale-tale a garin Zaria, sannan suka samu wani guri suka ijiye shi da cewar ya zauna a gurin ya jira su, za su je su dawo su ɗauke shi, suka yi tafiyar su. Tsawon awa 2, 3, 4 tunanin Usha ya tsaya wa Guru a zuciya.
Haka kawai yake jin ƙaunar gayan a ran shi. Kila yana barci ya ɗauki mota ya je gurin da suka ijiye shi, duk da a ran shi yana tunanin san ba zai same shi ba. Abin mamaki, yana zaune a gurin ga zafin rana da take ta gasa shi, amma san bai tashi ba. Da matakar tausayi ya je ya rungume shi, sannan ya ja hannunsa zuwa mota suka nufi gida. Sai farkawa kawai Kila ya ga Kamal a gidan. Sun so kai ruwa rana a tsakaninsu, cacan baki suke yi suna zagin junansu da gore-gore kamar za su ba hammata iska, sai suka share. Ko dan ban suka yi dukansu ne suke jin jiki. Gida kuma hada kuɗi suka yi gurin biyan haya. Babu wanda ya isa ya kori wani a tsakaninsu. Daga ƙarshe dai dole suka sasanta suka ci gaba da zama da shi a gidan ba da son ran Kila ba. Asalin Kila haifaffen jihar Katsina ne, a wani ƙaramin ƙauye mai suna Tashan Fulani. Almajiranci aka turo shi jihar Kano, daga gardi sai ya yi gardama. Ya zama ɗan jagaliya da yake bin 'yan siyasa daga wannan gari zuwa wancan gari. Idan ta gama a kashe ya kashe, idan na karyawa ne ya karya a biya shi, kuma tantirin ɗan shaye-shaye ne na bugawa a jarida. Babban uban gidan shi a siyasa shine Honorable Sumaila, dan majalisar jiha. Tun Honorable yana a matsayin kansila yake hidimta mishi har ya kai matsayin ciyaman zuwa dan majalisar jiha. Wani abun ban takaicin shine abun ₦20,000 a dunkule Honorable bai taba tsinana mishi ba har ya kai matsayin dan majalisar jiha, amma duk da hakan yana nan na nike da shi. San baya ma neman shi idan ba so yake a gyara wani zama ba, ko kuma idan lokacin zaɓe ya matso, to a lokacin ne fa duk fita idan Honorable zai yi dole yana biye da shi a motar baya. Idan an dawo kuma bai fiye sallame su da 5,000 zuwa 10 ba. Shi ko Guru haifaffen garin Kano ne, tun a gaban iyayen shi ya fara ƙananan sace-sace da shaye-shaye har ya fara bunƙasa zuwa manyan sace-sace. A wannan lokacin ne kuma ya bar gida. A yawon shi ne Allah ya haɗa shi da Kila suka zama abokai na kusa. Akwai ƙungiyar 'yan daba da Guru yake bi da suka ƙara bunƙasa ne suke ɗan taɓa garkuwa da mutane a ba su maƙudan kuɗaɗe. Duk da dai wannan harkar ta garkuwa da mutanen suna yi ne ƙarƙashin wani babban attajiri, shi yake faɗin wanda yake so su sato, kuma shi yake ba da manyan makamai. Idan aka biya kuɗin ya sallame su. To ga dai Kamar ya faɗo tsakiyar rayuwar waɗannan tantiran guda biyu a lokacin da ya manta kowa da komai, bai san kowa ba a sabuwar duniyarsa ta yanzu sai Kila da Guru, sai kuma Dakta da 'yan matanta guda biyu waɗanda har ya fara mantawa da su a sabon babar rayuwarsa. Kwanci tashi ba wuya sai ga Kamar ya zama ɗan gari a harkar komai da suka kware, kama daga sace-sace zuwa shaye-shaye, har yana neman ma ya zarce su a komai. Duk inda za su je suna tafiya ne tare da shi. Yana ganin komai kuma yana gane yadda suke gudanarwa. Idan ba ku manta ba, daman Kamal ɗin ba baya ba ne gurin kwanya. Duk wani abu idan suka nuna mishi sau ɗaya ya shiga kwakwalwarsa kenan. Sai dai ra'ayin shi ya fi karkata akan harkokin Guru, jigaliyancin siyasa san bai cika burge shi ba. Wata rana sun sace diyar wani attajiri a Kano, ya biya su miliyan 2 da ƙyar. Tsohon mai kuɗi ne wanda aka san shi a da, shi yasa da ƙyar ma ya iya biyan miliyan 2n bayan ya sai da wasu kadarorin shi. A wannan lokacin Alhaji Musa Maliya da ƙyar ya cire 300,000 a ciki ya ba su su 12. Yana ta masifar wai kuɗin sun yi kaɗan, me yasa ba su kashe yarinyar ba? Sai Alhaji, ko dai zaka rinka fita harkar nan da kanka ne? Usha ya faɗi hakan ran saɓa ce, ya tsani mulkin mallaka. A zafafe ya ɗaga idanuwansa yana kallon Usha. Tsawon shekaru 6 da yake harkar nan duk cikin yaransa babu mai masa musu akan abin da ya ce, sai yau wannan tsageren yaron da bai wuce wata 10 tare da shi ba zai nemi mayar masa da magana. Soke idanuwansa ya akan Gudu da shi ne ya kai Usha gurin shi. Da ƙyar ya karɓe shi bayan ya mishi kwakwaran kashe da jan kunne, kuma ya faɗa masa duk ranar da aka samu tangarɗa duk su biyun sai ya kashe su. Wannan shine gargaɗin ƙarshe da idan ina magana za ka samu wawareren bakinka, ina fatan ka ji ni da kyau. Gida kan shi ran sa a ɓace a ciccije ya daure ya bashi haƙuri, ba don kowa ba sai don Guru. Baya so ya janyo mishi matsala tsakaninsu da mai gidansa. Tun daga wannan lokacin yake ta hure ma Guru kunne akan me zai hana ya zama uban gidan kanshi, tunda dai ya daɗe a cikin harkar ya san duk yadda suke gudanar da komai. Su biyar suka gwada satar wani Alhaji mai mungun arziki a Abuja, miliyan 10 aka ba su sannan suka sake shi. Tun daga wannan lokacin suka zama manyan masu garkuwa da mutane. Guru ya haɗa manyan yara a ƙarƙashin shi, shi ma yana cin gashin kanshi. Alhaji Musa Maliya ya yi baƙin cikin wannan tawariya da suka yi mishi, kuma ya sha alwashin sai ya ga bayan Usha da Guru. Yana ta tura mutanen shi a kashe su amma bai samu nasara ba, da yake yawancin yaran akwai aminci tsakaninsu da Guru, ko da baya tare da su ƙarƙashin Alhaji Maliya yana musu manyan kyaututtukan da ba za su iya kashe shi ba. Sunan Usha shi ya ci gaba da bin Kamar duk inda ya shiga, ga farin jinin mutane da yake da shi kamar ya sha hatimin Annabi Yusuf. Duk inda suka shiga shi yake zama tauraro. Shi Kila da yake ya fi jin daɗin harkar jagaliyar siyasa, duk da ba dan kuɗi yake.
Yi ba, sai hankalin shi ya fi karkata ga jagalancin siyasar. Balle ma da Honorable Sumaila ya samu nasarar ɗarewa kujerar sanata, ai sai likafar shi ta ci gaba suka cilla zuwa birnin tarayya Abuja. Wani ziyara da Usha ya kai wa Kila ne ya ɗauke shi ya kai shi gurin Honorable. Take ko Honorable ya ji Usha ya kwanta mishi a rai, da kulawa yake kallon shi lokacin da yake shan lemu. "Usha, wani irin sana'a kake yi ne?" Murmushi ya yi, fuskar sa cike da kwarjini, ya kalli Kila da yake zaune akan tattausan kafet ɗin da ya malala tsakiyar falon, kan sha a ƙasa tsabar biyayya. Shi kuwa tunda suka shigo ya nemi ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna a kai. Buge-buge ne kawai, Honorable, don neman na rufin asiri. Dariya ya yi domin tun kafin zuwan Sikila ya sanar da shi komai akan shi, shi yasa ma ya amince ganawa da shi. "Kaga ko ina da sana'ar da zan baka idan zaka iya." Da mamaki ya kalli Kila, sannan ya mai da kan shi ganin Honorable. "Wani irin sana'a ne?" To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.